Allahu Allah ya alamu, ya san ma ta hamilu kullu unsa, abinda kowace mace take ɗauka. Allah ya san kowace mace abinda take ɗauke da shi na cikinta. Kamar yadda ya faɗa wani wuri ya ce wa ya alamu ma fil arham. Allah ya san abin da ke cikin mahaifin nan mata, dukkanin mata abin da suke ɗauke da shi Allah ya san da shi. Kamar yadda wani wuri ya ce huwa a'lamu bikum iz ansha'akum min al-ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Allah ya san da ku lokacin da ya ƙagi halitta ku daga ƙasa, kuma ya san da ku lokacin da kuke ‘yan tayi, jarirai laɓuɓɓai a cikin cikunan mahaifin nan ku. Allah ya sani. Allah ya san da wannan. Kenan ya san ma ta hamilu kullu unsa, abinda kowace mace take ɗauka. Allah ya sani. Sannan mi wa ma tagidul arham wa ma tasdad, kuma Allah ya san abinda mahaifin nan mata suke ɗauke da suke tauyewa, kuma ya san abinda mahaifin nan mata suke ƙarawa na adadin lokacin haihuwa. Duka wannan Allah ya san shi. Kenan ya san abin da ke cikin ciki, ba sanin abin da ke cikin ciki ba ne ba, wato ba shi ne ake nufin ba, wato ilimi kawai kan mutane su ce ai ko yanzu ana eko, a gane abin da take ɗauke da shi ko kana ya ce ana eko ko ba haka ba ne, ana yi ko, kamar yadda Allah subhanahu wataala faɗa mana can inda ya kawo wato abin nan menene mafatihul gaibi da yake cewa, ya ce wa ya'lamu ma fil arham, Allah ya sa abin da ke cikin mahaifin nai. Ba wai sanin abin da ke cikin mahaifin da ake nufi ba, da a namiji ɗaya ne, ɗa biyu ne take ɗauke da su, a ce a mace ne da namiji ko maza ne ko mata ne, duka ba iyaka kenan ba. To abin da take ɗauke da su ɗin da Allah ya ce ya san abin da ke shi, shin mutanen kirki ne ko mutanen banza ne? Ecography na badawa suna tana ba da kafiri ne ko mumuni ne? Tana ba da mai arziki ne ko talaka? Tana ba da ya daɗe duniya ko ba zai daɗe ba? Tana ba da mutumin banza ne ko malami ne ko jahili? Tana ba da mai kuɗi ne ko talaka? Ecography tana ba da wannan? Tana ba da sarki ne ko talaka? Ba ta badawa. Amma Allah ya san abin da ke cikin cikin macen kowane ne shi, tun daga ran da aka ɗasa shi har da zai zo duniya ya koma ga Allah, Allah ya san waye shi. Wannan shi ne, ba wai sanin me take ɗauka ba ake nufi, a'a sanin shi kanshi wanda ake zawai, wanda zai zo ɗin an san waye shi, kuma ya san abin da mahaifin nan suke ragewa na adadi. Wata macen ba ta cika adadin watanninta 9 sai ta haihu, wata za ta haihu da wata 6 ko wata za ta haihu da wata 7, wata za ta haihu da wata kaza, wata haka dai, wata ta rage ga wata 9 'yan kwanuka, wata ta rage kaza, wata duka akwai wannan. Shine wa mata gidul arham, Allah ya san da wannan. Wannan lissafin kaka ɗauka cewa wata matsala ce ko wani kaza, Allah ya san da shi. Wa ma tazdad, kuma ya san abin da mahaifin nan suke karawa. Wata sai ta wuce wata 9, ana cewa watan ta ne kuma bata haihu ba, kuma watan ya zo ya wuce, sai har kai a samu Shekarau wanda ya shekara cikin ciki tam, ba wata 9 ba, shi shekara cikin ciki haka kai a same shi. Duk wannan Allah ya san da wannan, ba wani abu ne wanda ake yi akan rishin sanin Allah ko rishin ilimi, a'a Allah ya san da wa'annan. Wadda bata kai wata 9 ba Allah ya san da wannan din. Wannan wadda ta wuce wata 9 ya san da wannan din. Sannan sai ya ce mi wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kuma kowane abu a wurin Allah yana da gwargwado. Kowane abu da ko gani a wurin Allah yana da gwargwado. Gwargwadon abin Allah ya yabe, gwargwadon kwanukan da ɗan zai yi Allah ya riga ƙayyade shi, gwargwadon kwanukan da zai yi cikin cikin ya ƙayyade shi, gwargwadon kwanukan da zai yi in ya zo duniya Allah ya ƙayyade shi, gwargwadon arzikin da zai ci in ya zo duniya Allah ya ƙayyade shi, gwargwadon matsayin da zai taka in ya zo duniya Allah ya ƙayyade shi, duk matsayin shi da zai zo duniya Allah ya ƙayyade shi. Wa kullu shay'in indahu bi miqdar, kowane abu a wurin Allah yana da gwargwado. Kar ku ɗauka cewa ba wani abin da ba ƙarƙashin tsarin Allah ba, duk abin da kuka gani ƙarƙashin tsarin Allah yake. In yayi yawa, in yayi kaɗan, in yayi kirki, in yayi rashin kirki, in mai kyau ne, in mara kyau, in ma mene ne, in babba ne, in ƙarami ne, gwargwadon haka Allah ya yi shi. Malamai suka ce wa kulle shay'in Indahu bi miqdar, kowane abu a wurin Allah yana da gwargwado. Suka ce zaka samu wani ɗan ya zo, wato ci halitta shi bata cika ba, gwargwadon haka Allah ya yi shi, ya san da shi. Zaka tar da wani kuma ya zo, halittar ta cika amma babu lahiya, haka Allah ya gwargwadon haka Allah ya yi shi. Zaka tar da wani kuma shi halittar shi cikakka tam, haka Allah ya yi gada ma ya kaddare shi. Wani kuma zaka tar da shi lahiyar shi lau aka yi shi, kuma haka Allah ya kaddara. Bi miqdar, gwargwadon kowanne Allah ya san da wannan. Saboda haka duk wani ɗan da zaka ga haihu da nakasa, Allah ya san da wannan nakasai. Ba wani abun da ya kubce ya fita daga ilimin Allah, a'a, bisa tsari ya yi shi, kuma kowanne Allah ya yi shi ne don ya zama wa'azi gare mu. In aka baka shi lahiyayye ɗan, aka baki shi lahiyayye ɗan ya fito lafiya, don ya nuna miki ga arziki, ga kyautar da ya miki, ki mishi godiya. In ɗan ya hito nakasashe, ko ya hito masaki, ko ya hito a wata halitta daban wanda wani ɗan aka haiho shi ɗin ba ma da kyan a gani, to haka nan Allah ya san da wannan dan ya mana wa'azi ne, ya san da wannan. Ku ne nan duniya za ku yi zaune kuna ta bincike me ya kawo ake irin haihuwa wannan, me ya kawo ake irin wannan haihuwa, me ya kawo, wani mataki za a ɗauka, a ɗauki duk matakin da za ku ɗauka, wa kulla shay'in inda hu bi miqdar ne. Kowane abu yana da gwargwado, ba mai iya tsaye da kuma abun. Kuma gidan kowa a iya haiho shi, ba wani wanda ya so ɗauki mataki ya ce to bari mu ɗauki mataki tunda mu muna da wadata, mu samu ilimi, mu samu kaza, mu ɗauki matakin da mu ba a haiho irin waɗannan da kasassun cikin gidajenmu. Babu, ƙarya ne. Gidan shugaban ƙasa za ka samu ɗaɗar mai mahaukaci, an ɗarme shi amma ba wanda ya san da shi. A gidan shugaban ƙasa, gidan wanda ya fi kowa dukiya, za ka samu ɗa an haiho shi mahaukaci ne, yana nan ɗarmamme cikin gida. Haka Allah yake ga dama ya abu ne, kuma bai isa ba ya ce da dukiya ta a ce an bani masaki, ko da mulki na an ba, ba yadda za ka yi. Wa kulle shay'in inda hu bi miqdar, kowane abu da gwargwadon yadda Allah ya ga dama ya yi shi. Sai Allah ya ce mi?
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Alimul gaib, Allah shine masanin gaibi, wa shahada, kuma Allah shine masanin abin da ke bayyane ƙarara. Alkabiru, Allah shine mai girma, almuta'al shine mafi ɗaukaka, maɗaukaki. Yanzu Allah Maɗaukakin sarki da ya ce shine masanin gaibi, duk wani abin da ya ɓoyu Allah ya ɓoye shi, bai gaya ma kowa shi ba, shi kaɗai ya san abu ne. Shi yasa gaibi ya kasu kashi-kashi. Akwai gaibi na musamman wanda Allah yake yamma annabawa su su san wannan abun, amma ku da ba a yamma ba duka wannan abun gaibi ne a wurinku. Ko? Illa man irtada min rasulin ko?
عالم الغيب فلا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا.
Kun ga a nan Allah ya ce shi ne masanin gaibi, shi ne fala yuzhiru ala gaibihi ahada. Allah bai bayyanar da kowa akan gaibin shi, ba ya bayyana. Sai ya ce illa man irtada min rasulin, sai dai wanda ya ga dama daga cikin wani manzo daga cikin manzanni. To shi ma in zai sanar da shi abin da gaibin ne, ya suluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rashada, sai Allah ya sa tsaro, cikakken tsaro gaba gare shi da baya gare shi, ba wanda zai ganin wa sai shi. Da aka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an taka da shi, an yi Isra'i da shi da Mi'raji, ko ba haka ba? An je saman saban bakwai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da aka ba da kariya ta musamman, ba wanda ya isa ya sata labari, shi kadai ya je ya gano abin da ya gano. Shi yasa Allah ce linuriyahu min ayatina, dan mu nuna mushi ayoyinmu. Wannan tafiyar da aka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai shi an kai ziyara da shi gidan wuta, ya ga yadda wuta take. Kai kaga wuta? Imani kadai muka da ita ko? Shi ya ga mugun abin da Allah ya tanadi. Kaga ci wuta a wurin shi ba gaibi bace. An kai ziyara da shi gidan aljanna, ya ga irin ni'imar da Allah ya tattara gidan aljanna. Kai ka ganta? Sai dai kai imani in ka karanta, an karanta maka siffofinta, ko ba haka ba? Amma shi manzon Allah ya gani. Kaga a wurin shi shi ba gaibi ba ne. Mu a wurin mu fa gaibi ne tunda ba mu gani ba.
To akwai gaibin da kwata-kwata ba wanda ya san shi sai Allah. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, indahu ilmu sa'a, sanin tashin kiyama na wurin Allah yake, bai yamma kowa ba. Sanin ranar tashin alkiyama Allah bai bulguta ma kowa ba cikin halitta gaba ɗai. Babu ba annabi, babu mala'ika, babu kowa wanda Allah ya yamma sanin shi. Babu ba wanda ya sanar da za a tada kiyama. Kafirai suna ta tambayan manzon Allah, wa yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, har ma suke cewa Allah yake cewa yas'alunaka ka annaka hafiyun anha. Har tambaya suke ma tam suna nuna ka sani kake boyewa. Amma da mala'ika Jibril ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yaushe ne za a tara kiyama, mai manzon Allah ya ba mala'ika Jibril amsa cewa ya mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il, wanda ake tambaya game da tashin kiyama bai hime tambaya sani ba. In na sani kai ka ni sani, sai da ka sani sannan na sani, inda kai ake aikowa da saƙon kana gaya mini, ko ba haka ba ne? Ba wanda ya sanar da za a tashi ta da kiyama sai Allah. Wannan gaibi ne gaba ɗaya. Shi yasa idan aka ce sanin gaibi, wasu sai ka ji suna cewa ai manzon Allah ma ya san gaibi. Ba haka ba ne. Gaibi abin da ake nufi da shi a nan, gaibin da kwata-kwata babban gaibi, ba bulgucin gaibi ba. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ɗaya wasu daga cikin bayan Allah an bulguta musu wasu annabawa. Yanzu gashi na ce Annabi sallallahu alaihi wasallam an je saman saman bakwai da shi, abin da ya gano gaibi ne, amma shi wurin shi ba gaibi ba ne tunda ya gani. Duk abin da ba a ɓoye ma ba ya zama ba gaibi ba. Ko tsakaninmu nan ai akwai abubuwan da mu gaibi ne, ni nan akwai abin da gaibi ne wuri na game da kai, akwai abin da ni kuma kai gaibi ne wurinka game da ni, ko ba haka ba ne? Yanzu misali in na ce maka yanzu me ke cikin aljihuna, ka bani labari? To ni ban san abin da ke ciki ba. Ni wuri na ba gaibi ba ne, kai wurinka gaibi ne. In ka tambaye ni me ke cikin aljihunka, ni na sani? Ban sani ba. Amma kai wurinka ai ba gaibi ba ne, ka san abin da kake da shi. Wannan duk ba shi ake magana ba. Gaibi gaba ɗaya ake nufi, babban gaibin, to babu wanda ya san shi sai Allah. Ga sunan Allah, tashin kiyama babu wanda ya santa sai Allah, bai bar ma kowa sani ba. Kuma la ta'tikum illa bagtatan, kiyama abba za ta zo ba sai mamaye, kwatsam take zawa. Ba wanda Allah ya ba, sai dai alamomi kawai. Wannan alamomi suna nan sun zo da yawa, sun zo alamomin tashin kiyama suna nan caɗuwa, suna nan ko'ina, suna nan cikin duniya duka sun zo. Wannan akwai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu alamomi daban-daban, musamman yawan yaƙe-yaƙen nan da ake yi, yawan zub da jinin nan da ake yi, sai da Annabi ya magana akan ce alama ce tashin kiyama, alama ce tashin kiyama. Yawan ɓacewar ilimi alama ce ta abin nan ta tashin kiyama. Duk mai ilimin da ya mutu da waya a samu madadin shi, alama ce tashin kiyama. Yawaita 'ya'ya mata da raguwar 'ya'ya maza alama ce tashin kiyama. Yanzu haka zo haihuwa, cikin haihuwa 10, in an sa haihuwa namiji uku, matan bakwai ne, ko ba haka ba? Alama ce tashin kiyama. Dukkan wannan yana nan. Kaga wannan alamomin duk suna nan mu gare mu sun zo. To duka wa'annan suna nan, amma gaibi babu wanda ya san ranar da za a tada kiyama. Wa ya alamu ma fil arham, Allah shi ya san abin da ke cikin mahaifa, kamar yadda muka yi bayani cikin mahaifin nai zai ko ya ce wa mata dari nafsun ma za ta gada, babu ran da ta san. Wa yunzilul gais, Allah shi ke sabkar da ruwan sama, babu wanda ya isa ya sabkar da ruwan sama sai Allah. A garin ku ba a rasa ruwa, ku ta wurin sarki ku ce to Allah ranka daɗe mu ruwa sun tsaya. To shi za muku su? Ba shi za yi ba. Ba za ku kai koken ruwan sama ba ga shugaban kasa, ba mu samu ruwa ba.
Shi za muku su ba shi za muku ba. Ko wannan pluie provoquée da ake cewa, ai ba ruwan mutane ba ne, ruwan Allah ne. Ko na mutane ne? Mutane suka ɗauki ruwan sama suka tanki suka ba gonakin mutane ruwa? Ko ruwan suka ɗauka na sama a ce a ɗebi ruwa a yi arozan ƙasa ko a yi arozan gonakin mutane, in ruwan nawa ne? Ina naku na wanda ba na Allah ba? Babu. Kaga wannan shi ya san shi ke sabkar da ruwan sama, kuma shi sabkar da ruwan saman a ina za a yi, a wane yanki za a yi, da yawa za a yi, za a yi ba yanki mai yawa, wace rana, wane lokaci, Allah shi ne kaɗai sani. Kuma ya ce babu ran da ta san me za ta aikata gobe, babu wanda ya sai gobe zan yi kaza, tabbas gobe zan yi, babu. Shi ma kanshi in ya faɗi sai ya ce insha Allah, insha in dai Allah ya kammala wannan dole sai mutum ya isa sana'i. Ya ce zan yi kaza gobe, babu. Kuma babu tabbacin kayin ko ba kayin ba. Wannan duk magana ce ka ajiye har zuwa goben, sai in goben ta yi an gani. So nawa kace kai kace gobe za ka taya maraɗi, ya ce to Allah bai bani iko ba, babu tabbas. Kuma ya ce wa mata dari nafsun bi ayi ardin tamut, babu ran da ta san ina za ta mutu, babu. A wani gari, a ina, a wace ƙasa, ina za ka mutu, ba wanda ya sani sai Allah. Sai ka ga mutum kawai sai ya yi balaguro sai ya mutu wurin balaguron, a ce ƙasa ce ta kai shi. Ko ba haka ba ne? Ako tabbas wata mutuwa da mutum zai yi, inda ya san ya tafi can mutuwa za sai ce tsarin ƙaran zauna na mutu gida. Ko ta amma bai sani ba, sai je can ya mutu ga uwa duniya. Ai ta kire kiren dangi, mutum wani na wuri kaza, dan uwanku ne, eh to yana nan Allah ya mai cika gari kaza. A rasa yadda za a yi, dole a ce kuma sutura nan Allah mai gafara, nan gida a zo a shin huɗu yan tabarmi a yi da kwa, shikenan. Shi ya riga ya mutu can. To babu wanda ya san wannan sai Allah. Waɗannan babu wanda ya san su sai Allah. Shi yasa Allah ya ce alimul gaib, shine masanin gaibi. Duk wannan gaibi ne, ba wanda ya san shi sai shi. Kuma duk abin da ke bayyane Allah ya san shi. Nan karatun da muke Allah ya sani, duk duniyar nan inda ake irin wannan karatun haka Allah ya san da shi. Ko me ake yi, ko ma a ina ake yin shi a doron duniyar nan bayyane Allah ya sani. Duka wannan Allah ya sani. To sai Allah ya ce mi?
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له مؤقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Allah ya ce sawa'un minkum, daidai ne daga gare ku, man asarral qaula, wanda ya asirta magana, wa man jahara bihi, da wanda ya bayyana da ita, duk ɗaya ne wurin Allah. Kamar yadda ya ce da ko ku ɓoye, kamar yadda ya ce wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. In ma kun bayyana magana, in ma kun ɓoye, Allah ya san abin da ya ɓoyu, ya san abin da ya bayyana, komai ya sani. Wa ya'lamu ma tufuna wa ma tu'linun, Allah ya san abin da kuke ɓoyewa, ya san abin da kuke bayyanawa. In sauti ne, wa asirru qawlakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ko dai ku bayyana ko kuma ko ku ɓoye magana ku ko ku bayyana, shi Allah da ya san abin da ke cikin zukatan bayu. Hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda, take cewa subhanallazi wasi'a sam'ul aswat, sam'ahul aswat. Tace tsarki ya tabbatar ma Allah wanda sauraren shi ya yalwaci dukkan saututtuka, jin shi ya yalwaci dukkanin saututtuka. Tace wallahi laqad ja'atil mujadalatu tashtaki zawjaha ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ana fi jambil bait wa innahu la yakhfa ala ba'd kalamihi. Tace fa anzalallahu qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha Wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Aisha ta ce tsarki ya tabbatar ma Allah wanda jin shi ya yalwaci dukkanin saututtuka. Ta ce wallahi wannan mace wadda ta zo da koken mijinta ta zo ina gefen ɗakina ina sauraren maganar da ake ana sirrantawa mu ba mu ji, ƙasa ƙasa ake zancen. Ta zo gidan annabi ta kawo kuka, ƙasa ƙasa ake zancen ba wanda ya ji. Ta ce kawai sai Allah ya saukar da aya, ashe Allah ya ji. Shi yasa ta ce tsarki ya tabbatar ma Allah wanda jin shi ya yalwaci dukkanin saututtuka. Duk inda kuka tsuguna kuka yi magana, kuka yi kuskus, kuka yi kaza, kuka yi kaza, shi Allah yana ji. Sai dai aka ɓoye ma abokan halitta, ka ɓoye ma 'yan uwanka, ka ɓoye ma abokan zama, amma duk yanda ka yi ƙasa ƙasa da zance, duk yanda kake ɓanta da zancen, shi Allah yana jin zancen. Allah ya san yana jin wannan zancen. Sai ya ce wa man huwa mustakhfin bil laili, da wanda yake ɓoyewa a cikin dare, shine mustakhfin bil laili, yake ɓoyuwa a cikin dare, wa saribun bin nahar, da wanda kuma yake hita ƙarara a cikin yini. Allah ya san wannan. Ai zahirun fi sarihi, fi sirrihi wa tariqihi, wannan bayyana ne shi yake a cikin sararin shi, a cikin ƙarara, a hanyar shi ko ina bayyana yake, da wanda ya ɓoye Allah duka ɗaya ne wurin shi. Wannan kuma duka wurin Allah duk guda ne, ko ku ɓoye maganganunku ko ku bayyana, wurin Allah bayyana ne, sawa'un minkum, duk ɗaya ne. Ko kuma ku ɓoye cikin dare ko ku hita ga hili, wurin Allah duk ɗaya ne. Daren ba wanda ya ki ɓoye ma, ‘yan adam ne kuka ɓoye ma, abokanan halitta kuka ɓoye ma da kuka ce a bari har da dare, ko ba haka ba? Amma shi Allah sawa'un minkum, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Shi yasa aya ta gaba sai ce lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi, yana da wasu mala'iku mu'aqibat. Wato da an ce al'aqibu da ko aqibu, wato abu ne mai bibiya gab da gab, ina fata an gane. To shi ne yake zamantowa kowa yana da wannan mu'aqibatun ɗin, min bayni yadayhi, gaba gare shi, wa min khalfihi, da baya gare shi, ya fazunahu, suna kiyaye shi, min amrillahi, da umarnin Allah. Kenan dukkanin ɗan adam, kowane ɗan adam yana da wa'innan. Ai mala'ikatun ta ta'aqqabuhu bil laili wan nahar, mala'iku ne wanda suke biye da shi gab da gab ko don lokaci, dare da yini. Kowane ɗan adam yana da su, kowa yana da su. Yanzu nan kana da su, yanzu nan ina da su, kowa yana da su. Wayannan mala'ikun Allah subhanahu wata'ala ya yi su, ya bar mu da su, muna nan tare da su ko don lokaci, ko don lokaci suna nan tare da mu. Kamar yadda ya zo a cikin hadisi wanda yake sahihin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahar, ya ce wa yajtami'una fi salati subhi wa salati al-asr, fayas'adu ilayhi allazina batu fikum fayas'aluhum wa huwa a'lamu bikum, ya ce kaifa taraktum ibadi, fayaquluna atainahum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim duka sun rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wasu mala'iku da suke bibiye da ku ko da wani lokaci, suna tare da ku. Waɗannan mala'ikun dare da yini suke tare da ku. Akwai mala'ikun dare, akwai mala'ikun yini. Waɗannan ko da wani lokaci ɗan adam inda ya zama baligi ba zai taɓa rabuwa da su ba. Wasu malamai ko wasu hadisai suka nuna cewa inda kaɗai suke kaucewa sai wurin kusantar iyali, sai wurin banɗaki, amma dai ko da wani lokaci suna nan tare da ku. To wayannan mala'ikun sai su zo suna haɗuwa a lokacin sallar la'asar, suna haɗuwa a lokacin sallar asuba.
To lokacin da waɗanda suka kwan tare da bawa suka je wurin Ubangiji, to sai Allah ya tambaye su, duk da Allah ya yi su sanin abin da bawan shi ya kumsa, sai Allah ya tambaye sai ya ce, ya kuka baro bayina? Sai waɗannan mala'iku su ce, ya Allah, mun baro su suna, mun tarda su suna sallah, mun baro su suna sallah. Domin lokacin da suka zo hawan aiki lokacin sallah ne, lokacin da suka zo rabon sabka wasu su hau, an zo relief kenan ko? To wannan lokacin kuma sun baro ku kuna sallah. Wannan shine kenan kowane taliki yana da mala'iku tare da shi. Malamai suka ce alal aqal kowa yana da mala'ika guda huɗu wanda bai rabuwa da su inda ya zama baliki. Akwai wannan mala'iku waɗanda su kiraman katibina ne, suna rubuta abin da kuke rubuta kuke aikatawa ne, ya alamuna ma taf'aluna, wannan suna tare da kai ko da wani lokaci. Akwai waɗannan mala'iku su kuma gardukor ne, ko da wani lokaci yadda kan ɗinka ne Allah ya baka su. Shi yasa duk abin da ka ga bai same ka ba in an nihe ka da shi, to Allah bai rubuta ya same ka ba, sai su kare ka daga gare shi. Duk kuma abin da ka ga ya same ka, to Allah ya rubuta ya same ka, sai su kauce sai ya same ka. Wannan haka Allah ya kowane ɗan adam. Shi yasa za ka ga kana tafiya sai ka ga za ka taka ƙaya, sai ka yi tak ka ce ƙaya ce da na taka ta, me ya hana ka taka? Allah bai rubuta ka taka ba sai su kwaɓe ka, sai ka ce da na taka. In tuntuɓe ne sai ka ce da na yi tuntuɓe da kaza, me ya hana ka yi? Allah bai rubuta ba sai ka tsallake, sai su tsallakar da kai. Wannan ya hafazu na ne, su mala'iku su ne suke tsare mutum. Duk wani haɗarin da zai same ka ko ma mene ne, in dai Allah ba ya rubuta ya same ka ba sai su tunkuɗe ka. In kuma Allah ya rubuta ya same ka sai su ƙyale ka, sai abin ya same ka. To marubutan Allah ne bai tashi, kaddara ce, sai su bari abin ya same ka. So da yawa za ka ga mutum wata rana kamar mun ka ɗauki mutane a daji, sai ga mutum ya tak ya tsallaka, mene ne? Sai ce maciji ne, da ya taka shi. Me ya hana ka taka shi? Ai Allah bai rubuta ka taka shi ba balle ya sare ka, shi yasa ka kauce mai. Da Allah ya kaddare ya sare ka sai ka taka shin, baka ga ka taka shi ba, shi kuma ya sare ka. Kuma kana iya ka taka shi, Allah bai kaddare ya sare ka ba, kuma baka san ka taka shi ba. Duka wannan yana nan. To wa'annan mala'ikun suna ne mu'aqibatun ne, kowane dan adam yana da su. Lahu mu'aqibatun ne, kuma min baini yadayhi wa min khalfihi, gaba gare shi da bayan shi suke, suna nan tare da shi. Kai Allah da irin runduna yake, suna nan tare da kowane dan adam, haka suke tafe da shi. Suna tsare mutum daga dukkan abin da Allah ya rubuta wanda za ka samu ko wanda zai same ka, sai su kare ka. Ka gani? Shi ne wani hadisi wanda aka samu daga Salim ɗan Abil Ja'ad, daga baban shi, daga Abdullahi, yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma minkum min ahadin illa wa qad wukila bihi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almala'ika. Qalu wa iyyaka ya rasulullah? Qala wa iyaya, walakin Allah a'anani alaihi fala ya'muruni illa bi khair. Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito shi, a Allama Albani ya inganta wannan hadisi. Yake cewa babu wani daga cikin ku, babu wani ɗaya daga cikin ku face an wakilta mushi ƙarini. Abokin zama shine ƙarini, ƙarini na aljani da ƙarini na mala'ika. Kowa daga cikin ku yana da shi. Kowa yana da ƙarini na aljani, kowa yana da ƙarini na mala'ika. Me ake ce ma ƙarini? Abokin zama ne, ko da wani lokaci yana tare da kai. Akwai ƙarini na aljani da ke tare da kai, shi yasa in kaga kayan sabo shine ke umarninka. Shi wannan an wakilta shi gare ka, naka ne, baka gan shi ba, baka ganin shi, kuma baka san ina yake ba, bale ka kore shi. An wakilta shi, aljani ne, yana tare da kai. To duk lokacin da za ka yi wani aiki na sabo shine ke ziga ka. Ka raba, ka gewaya, ai ba za a ganin ka ba, ai da kaza ne kai, ai da kai kaza, kai kaza, da kai yana shi ke dikisa ka cikin wannan. Allah ya wakilta ma kowane ɗan adam shi. Kuma haka nan akwai ƙarini na mala'ika. Shi kuma wannan ƙarini na mala'ika To shi ke kiyaye ka. Duk abin da Allah ya hukunta ya same ka sai ya kauce ya same ka, abin da Allah bai hukunta ya same ka ba sai ya kama, sai ya janye ka, abin ba zai same ka ba. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce ya Rasulullah, har kai ma? Ya ce har ni duk kowa ina da shi. Ya ce sai dai ni nawa Allah ya taimake ni akan shi, bai taba umarni na da abin da ba daidai ba, duk abin da ya umarni ni alheri ne. Shi na manzon Allah shiryayye ne. A wata ruwa ya ce Allah ya shirye min da nawa, shi na shiryayye ne. Shi yasa ka gani yake zama ma'asumi ne, baya sabo, bayan ba daidai ba, saboda mi karinin shi bai taba umartar shi da haka ba. Shi yasa wannan karinin na aljani, shi yasa daidai da iska da yake shafar mutane, wannan karinin yake taimaka ma wancan aljanin akan shi mai wannan abin ganin. Misali, ni ne ina da karini, kai kana da karini, mai rashin lahiya na da karini, kowa da nashi karini. Sai aka ce a ta a kirowa ne ya zo ya ma wance karatu ko ya ma wani karatu don ruƙuya ko ai ana yi ko. To karinin wancan shi ke zuwa maza da an gaya mai sai ya zabura, sai ya gaya mai karinin mai lahiyai, sai ya gaya mai iskan da ke tare da shi, ya ce muka ana na an kiro muka malami. Sai ka tarda wani lokaci an zo sai a yi karatun ba a samu iskan ba. Amma ba gaya ma mara lahiya aka yi ba cewa za a ta a ɗauko mara lahiya, a'a, ƙarinin wannan shi ya gaya ma ƙarinin mai iskan, shi kuma ya gaya ma iskan, ya ce ka gudu an turo an kiro malami. Kawai sai a zo a yi ta karatu. Mutum ne gashi an gan shi cikin wannan mawuyacin hali, ya iskan ya bayyana aimi, sai a zo a tarda shi sai a yi karatun babu shi. Shi yasa wasu suke cewa har ma in za a kira mai ruƙuya bai dace a kira a ce ku ta ku kiro wani ba. A'a, dan a yi surprise ɗin shi ba a ce a kiro wani, domin in karinin wannan yana da labarin abin da aka yi zai zo ga mu karin wannan, amma sai a baibaita sai a je a kiro shi. To insha Allah in ya zo sai same shi, ya sai dahe shi a cikin jikin. To kowane mutum yana da wannan karinin, yana da karini na aljani, yana da karini na mala'ika. Su ne mu'aqibatun min bayni yadayhi, su ne waɗanda Allah ya ajiye mushi gabar gare shi, wa min kalfihi da bayan shi. Amma waɗannan mala'iku su ne ya hafazunahu min amrillah, su ne suke tsare shi daga al'amarin Allah, umarnin Allah. Sai Allah ya ce inna Allah, lalle Allah, la yugayyiru ma bi qaumin, baya musanya abin da ke ga mutane, hatta yugayyiru ma bi anfusihim, har sai sun musanya abin da ke ga kawunansu. Kenan wasu malamai suka ce Allah baya canza mutane halin da suke ciki sai sun canza hali. Idan suna cikin mawuyacin hali, Allah baya canza musu halin sai sun canza hali su ma. Ina fata an gane. Muna cikin mawuyacin hali, to Allah ba zai canza ba sai mun canza hali, sai canza mana mawuyacin halin. Ina fata an gane. Kenan duk wani halin da muke ciki, mawuyacin hali muke ciki, Allah ba zai canza ba sai mun canza. In muka canza, Allah sai canza mana. In muka zauna yadda muke, sai Allah ya bar mu. Yanzu ka zo ka tarda inda ake tama mutane azaban nan taba gaira ba sabai, mutane suna sai da mutane kamar dabbobi bisa dangulla, a ɗarme a ce sai kun biya, mutum a ce sai ya biya, sai ya honso uwa tai, ya sau uwa tai ga wasu can, ko ya honso uba ne, ko ɗa ne, ko jika ne, ko ƙane ne, ko ɗan uwa ne. Yanzu mutane a kasa tunani a koma ga Allah, sai ka tarda wani cikin wannan yankin baya sallah fa, ka tarda wani cikin wannan yankin babu zunubin da ba a aikatawa. To ashe idan ana son Allah ya canza, to mu canza hali, mu zo mutane na ƙwarai, mu zo mutane na gari, mu zo mutane masu ɗabi'u masu kyawu, to Allah sai ya canza mana halaye. Halin da muke ciki sai Allah ya canza mana. Sai ya ce wa iza arada Allahu bi qaumin su'an, an Allah ya nufin wasu mutane da wani mummunan hali, to fala maradda lahu, ba mai iya maida shi, sai ya tabbata. Duk wani halin da Allah ya rubuta mutane sai sun hada cikin shi, ba mai iya maida shi. Sai ya ce wa malahum min dunihi min walin, ba su da wani majibunci kuma bayan shi, ba su da wani majibunci kuma bayan Allah.
Allah shi kaɗai ne. Saboda haka tilas ne ko mu jibanci lamarin Ubangiji, mu tsaya ga Ubangiji ya canza mana hali, ko kuma mu zamna yadda muke kuma ya ƙyale mu da yadda muke. Wannan ka'ida ce. In dai muka canza, Allah zai canza. In dai muka gyara, muka ba ɗabi'a mai kyau, muka yi hali mai kyau, abubuwan da muke marasa kyawu muka bari, muka tsaya na Allah 100%, to Allah sai ya canza mana hali. In ko ba mu yarda ba, to muna can cikin mawuyacin hali. Allah ya kare mu. To su wannan ayoyin suna da bayanai masu faɗi, kuma lokaci yayi, za mu tsaya nan insha Allahu, sai Allah ya kai mu ranar Asabar kenan, sai mu zo mu dasa bisa yarda Allah, saboda Juma'a ba mu yin karatu. Abinda muka karanta zama daidai, Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lada. Kuskure kuma Allah ya yi mana shi, Allah ya nuna mana shi mu gyara, Allah ya cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi. Allah muna roƙonka, Allah ka taimake mu, Allah ka biya mana buƙatunmu na alkhairi, abin da muke neman kariya Allah ka kare mu, Allah ka yi buɗi na kasuwanci, Allah Ubangiji ka yi buɗi na arziki, Allah Ubangiji ka wadatar da kowa abin da zai ci ya ruwa mu kanshi asiri, Allah Ubangiji ka ba kowa abin yi. Ya Allah muna roƙonka ka zubo arzikinka da kwanciyar hankali da zaman lahiya a wannan ƙasa tamu da karkarar mu baki ɗaya, ka kare mu daga dukkanin sharri da makirci. Allah Ubangiji ka kare mu da makircin Yahudu da Nasara. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله.